Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk da cewa laifin da kake shirin min wanda ba zan iya ramawa ba ko me na maka, da ka sami ikon aikatawa na yi kutse wa kwamfutarka daga tawa kwamfutar. Na lalata shi, matata kuma ƙanwata. Ya shaƙo shi suka miƙe tsaye ya buga mishi kai da bango tare da kai masa wani dukan mugunta irin tasu ta sojoji a damatsen hannayen shi. Ya tafi ƙasa yana tangaɗi ya zube ya sake dukansa da ƙafa a ƙirjinsa. Sai da ya ji numfashinsa zai ɗauke saboda yadda zafin dukan ya toshe masa masarrafar fita da shigar numfashinsa. Duk da haka Bature bai bar shi ba, ya sake dunƙule hannun shi ya daki kumatunsa. Duka biyun sai ga jini ta baki ta hanci suna silalowa a fuskarsa. Ya damƙo wuyan rigar shi ya nuna shi da yatsa, tsabar fusata ya kasa magana don babu abin da yake masa yawo a brain nasa sai yadda ɗaukar bidiyon ya kasance. Ya sake shi ya ɗauko kujerar da ya zauna a kai ya maka masa da ƙarfi, sai da ya shimfiɗe a ƙasa sannan ya ɗauko sandar gora ya dinga dukan ƙafafunsa da shi cikin zafin rai da ƙunar zuciya. Kafin wani lokaci Taskira ya fice daga hayyacinsa saboda yadda aka saba masa kamanni. Kamar yadda ya ce ɗin kuwa sai da ya karya masa hannu ɗaya da ƙafa ɗaya, ɗayar ƙafar ma sai da ƙashinta ya goce. Kumatunsa ya damƙo ya matsa da ƙarfi cikin ihu ya ce, kai, da ka bari bidiyon ta ya fita a haka da na maka nau'ikan kisa 1000 kafin ka bar wannan duniyar. Don a kullum sai ɗaya daga cikin gaɓoɓinka ta mutu har zuwa ranar da zan yi kaca-kaca da sauran jikinka. Ka gode wa soyayyar da kake wa kuɗi da ta taimaka maka ka adana bidiyon Ummita ba tare da ka yaɗa shi wa kowa ba. Amma a duk lokacin da zuciyata ta tuno min kana kallon ta, ka yi bidiyon nan, ji nake kamar in shaƙe ka sai ka mutu. Sau nawa ka kalle ta a haka? Ya shaƙo shi ya gwara shi da bango, tuni ya sume a gurin. Zai ci gaba da taka shi don har ya ɗaga ƙafar shi yaransa suka dakatar da shi. Ɗaya mai suna Mansur ya ce, boss, wannan fa ya suma, ba zai iya shanye wani dukan ba. Kar ya mutu a hannunka sai me? Ya buga wa Mansur tsawa ya yi baya da sauri tare da sunkuyar da kai. Zack da ya gama gigicewa saboda yadda ya ga ake wa mai gidansa ya san shi loma ɗaya za a masa ya ji shi a barzahu. Duk da shi ɗin tun da ya zo gurin ba a taɓa masa rabin wannan dukan ba. Ficewa ya yi daga ɗakin cikin zafin rai yana tafasa, ita kanta Ummitar zafinta yake ji a ransa matuƙa. Ya tabbatar da zai ganta yanzun ta ce za ta masa rashin kunya sai ya ƙiƙƙifa mata maruka. Yadda ya kwashi motarsa ma kawai ya nuna fusatarsa mai zafi ce. Don sai da ya gauraye gurin da gagarumar ƙura kafin ya fece. Mansur da Miko suka ɗaga Taskira suka ɗaura shi a kan wata shimfiɗar da ƙasanta ya kasance katako ne da ba za a ji daɗin kwanciyar ba. Ita kaɗai ce zaune a ɗakin tana waya da ‘yan uwanta wanda ga dukkan alamu ba zance mai daɗi suke yi ba saboda kukan da take yi. Haba Alhaji Iro, duk da yaron nan bai ɗauke ka da daraja ba amma dai hakan bai raba zumuntar da take tsakaninku ba. Har yanzu ku ɗin ‘yan uwan juna ne, kuma ko da ba ka zo don Hafizu ba, za ka zo don jinin Abdulmalik. Saboda biyayya da zumuncin da ya nuna wa danginshi a lokacin da yake raye. Musamman ma kai, bai dace Hafizu ya sa ka yi watsi da ɗan Abdulmalik ba. Ya kamata ka zo domin sa. Na ji, amma wallahi ba zan zo Abuja da nufin sasanci tsakanin yaron ko uwarsa da Hafizu ba. Dukkaninmu idan mun zo da su Hajiya Mari za mu goya musu baya ne a kan haƙƙinsu. Ni babu ruwana fa. Sai ka zo ɗin dai, yanzu duk mu bar wannan maganar, a gaishe da iyali za su ji. Ki kula da kanki kafin mu zo don ban ma yarda da wannan gida ba. Tana share hawayenta ta yi murmushi ta ce, zan kula. Sannan suka ajiye wayoyinsu. Tashi ta yi ta fito daga ɗakin zuwa cikin gidan inda jama'ar ma suke cike da kowa. ‘Yan uwanta sai tuttuɗowa suke yi a kullum don yi mata jajen abin da ya faru, amma babu dangin Hafizu ko ɗaya. Duk da sun ji abin da ya faru.
Zaune yake shiru a gurin, idanunsa a lumshe yana sauraron kukan tsuntsaye. Yayin da iska take kaɗa shi tana sauƙaƙa masa fusatar da ya yi. Ba ɗabi'arsa ba ce yin banza da kiran ko ma waye, don a ganin shi gara ya ɗaga ko baƙa ya faɗa wa mutum da ya ƙi ɗagawa. Amma yau kusan sau 10 wayar tana ringing yana basarwa. Sai yanzun da ta ishe shi ya ɗaga yana mannawa a kunnensa. Ba tare da ya buɗe idanu ba ya ce, ina ji. Ina ka shiga ne Malik? Da sauri ya buɗe idanunsa jin muryar dakta ya ce, mama ke ce kike ta kira? Ga ni nan zuwa. Ya tashi da sauri ya nufi motar shi. Babanka da Adda sun zo, ka zo gida yanzun nan. What? Babana? Amma ka bar tambayar ka. Idan ka zo sai ka musu. Ta kashe wayar tare da sauke ajiyar zuciya don ta tsorata daga farko. Tamkar yaro ya ƙarasa da gudu ya rungume Adda da baban shi yana dariya ya ce, amma kun shammace ni baba. Ai na faɗa maka kewar da kake ciki ce za ta kawo ni Abuja dole. Ba ga shi ba duk ka rame ka zama siriri kamar zaren gwana. Dakta, kina kular min da yaro yadda ya dace kuwa? Dakta ta yi dariya ta ce, kawu, wannan ƙaton ɗan naka ma sai an kula da shi. To ai gwara ya yi aure ma kawai ya samu wacce za ta iya. Adda tana shafa kansa ta ce, komai na da lokaci ko Shalele? Ya kwantar da kansa a kan cinyarta ya ce, haka ne Addata, aure ai ba wani wahala ne da shi ba. Ko yau na so zan yi saboda ga mata nan birjik sai ka darje, babu wani iya yi da za a maka. Kuma ma ni da kika gani nan Adda, mijin mace huɗu ne har ma da ƙwarƙwara. Ya yi wata shegiyar dariya tare da kallo ta da wutsiyar idanu, ita kuwa bata ma san me yake cewa ba. Idanunta da hankalinta tuntuni a kan su Adda da sarkin baka yake. Ta kasa ɗaukewa tun da suka zo take musu wannan kallon da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta tashi tsaye ta wuce cikin ɗakinta, ya bi ta da kallo yana nazarin yanayinta. Sannan ya maida hankalin shi ga sarkin baka da yake cewa, a tsaya a huɗun ma yarona, na san ɗana ba rago ba ne, zai iya ɗaukar ɗawainiyar huɗun nan duka a kafaɗar shi. Ƙwarai kuwa baba, ya ce yana dariya tare da kallon dakta da ta ce rashin kunya kawai. Ta tashi ta bar gurin ita ma. Suka mata dariya sannan suka ci gaba da hirarsu. Sun kuwa saka shi a tsakiya kamar za su cinye shi saboda nuna ƙauna, shi ma farin cikin da yake ji ba a misalta shi saboda ƙaunar da yake yi wa waɗannan bayin Allah. Dakta tana shiga ɗaki kira ya shigo wayarta, ta ɗaga tare da sallama sannan ta saurara. Dakta, barka da wannan lokaci. Jin muryar namiji ya sa jikinta ya sanyi ta ce, yauwa barka dai. Na san ba ki gane mai magana ba, to Alhaji Hashimu ne daga Yola. Amma yanzu haka ina gidan Hafiza a cikin nan Abuja. Ta saki fuska tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, au yaya, ban san kai ba ne, ba ni da wannan lambar. Ya yi dariya shi ma ya ce, Allah sarki, na fahimci hakan, ba mu daɗe sosai mu ma da sauka a garin ba. Mota guda muka zo, idan da hali samun ki a gida zai fi kyau. Mu mu zo mu ga ɗanmu tare da tattaunawa wasu zantukan da suka faru. Ina gida yanzu haka yaya, ku taho kawai. Na ji daɗi ƙwarai da Malik zai ga iyayen shi a yau duk da muna shirin bayyana muku shi ko da ba ku zo ba. Cewar dakta cikin farin ciki da murna. Ba wata damuwa, abubuwa sai an nutsu tukunna. Ga mu nan zuwa. To na gode yaya, Allah ya kawo ku lafiya. Ya ce amin sannan ya kashe wayar. Ta fito falon ta same su har yanzu dai hira suke yi, ga dukkan alamu ba su gano Indo ba. Tunda dama ba fuskar da suka sani a tare da ita ba. Kuma shi ma Malik ɗin bai faɗa musu komai a kanta ba, mai yiwuwa mamaki yake son ba su. Fuskarta a washe take ba su labarin zuwan baƙin. Farin ciki ya bayyana a fuskar Malik ya ce, mama, yau zan ga dangin mahaifina. Yau za su san ni ma ɗaya ne daga cikinsu. Allah na gode. Ya sauka ƙasa daga kan kujerar da yake zaune ya sujjadar godiya ya ɗago da kansa sai ga hawaye sun biyo kumatunsa. Dakta ta sunkuyar da kanta ƙasa domin takan ji duk abin da ya taɓa masa zuciya ko gangar jikinsa har cikin jininta. Ba ta son damuwar shi ko da na sakan guda ne. Sarkin baka ya ɗago shi cikin tausassun kalamai ya ce, komai nufin Allah ne yarona. Haka Allah ya tsara tun ba a yi ka ba. Dole hakan ce za ta kasance. Baba, Ya ce yayin da ya rungume Sarkin Baka ya fashe da kuka. Dakta ta yi saurin tashi ta bar gurin. Adda kuwa ta rushe da kukan da ita ma. Sarkin Baka shi ma hawayen yake don ya tabbatar zuciyar Bature dole ta tuno ina ma dai zai ga mahaifinsa a cikinsu idan sun zo, amma ina, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Tunda ta shiga ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana nazarin abin da ƙwaƙwalwarta take tunanowa da kuma abin da idanunta suke gani. Waɗannan muryoyi ban san su ba kuwa? Adda, wace Addar? Me yasa nake ji kamar su ne? Gaskiyar magana tana buƙatar kiran waya zuwa Bangladesh. Yana da kyau a ce tana da waya yanzun a hannunta wanda za ta yi kiran da shi, amma ba hali. Tsaki ta ja ta faɗa a gado da bayanta ta ce, wannan ɗan rainin wayon ba zai kawo min wayata ba. Ya kamata ki zo Naija Granny, na gaji. Na gaji da muradin da nake da shi na ganin su. So nake kawai ki zo mu je asalinmu. Ta dinga sintiri riƙe da ƙugu sannan ta ce, zan je ya ban nashi ko ya kawo min tawa. Bugu ta yi waje, sai dai kafin ta ƙarasa ta ji maganganun Adda da Sarkin Baka cikin lallashi. Yayin da shi kuma ta jiyo muryarsa cikin kuka yana maganar da bata san me ya ce ba. Su ɗin ne ta ji suna amsawa da Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Dam ta ji ƙirjinta ya buga, ta ce, wa ya rasu? Ashe dama akwai abin da zai saka shi kuka? Ji ta yi jikinta ya mutu, sai daga baya kuma ta ce, to ina ruwana ma da wanda ya mutu da ya wanda ya mutar masa. Kamar yadda suka ce ne kawai, Allah ya ji ƙanshi. Ta juya ta koma ɗaki. Tsaki ta dinga ja ita kaɗai a ɗakin har dai ta gaji ta juyar da kanta a kan fulo. Ta rufe fuskarta ta fara bacci mai ɗauke da sabon mafarki a rayuwarta. Tsawon lokaci tattaunawar ta ɗauke su, amma ba su samu mafita ba sai sa'insa da ta kusa ɓarkewa a tsakaninsu. Ƙarshe dai Air Marshal ya fusata ya ce, kai Honorable, ka tashi ka fice min daga ofis, ba dai magana kake yi akan Malik ba? To ka je, ba zan amince ba. Ka san dai ni Yazid ba sai na yi motsa yatsa ba. Ɗaga ta kawai zan yi a ƙasa. Ɗaga ta kawai zan yi a yi ƙasa-ƙasa da kai a cikin ƙasar nan. Ka shiga hankalinka. Sannan ba na so na ƙara ganin ka a nan, get out. Ya nuna masa ƙofa da hannun shi. Ya tashi a fusace shi ma ya ce, zan bar maka ofis Yazid, amma ka sani. Ya nuna shi da yatsunsa ya karkaɗa sannan ya juya ya fice. Air Marshal ya yi murmushi. Ya yi murmushin na fi ƙarfin ajinka sannan ya ɗaga wayarsa ya kira. Cikin farin ciki ya yi duk da an ɗan yi koke-koke da jajantawa juna na tsakanin families ɗin da suka zo. Amma kasancewarsu a cikinsu ya matuƙar nishaɗantar da shi, musamman yadda suke nuna soyayyarsu gare shi da mahaifiyarsa, sannan suka mutunta masa iyayensa na riƙo. Don a wannan 'yar ganawa da aka yi, har sun haɗa musu gidauniyar tukuici da godiyarsu gare su kusan ₦570,000. Abin da Gwaggo ta bijiro da shi na auren da ake son haɗa Ummita da Malik kamar yadda dakta ta sanar da ita ne ya sa Ummita da ta zo gidan da ƙyar ta tashi. A firgice ta ce, Gwaggo, lallai yau kin samu karɓuwa, Gwaggon kalan dangi. Tana fara maganar yayan babansu wan Gwaggo kuma wan Hafizu a dangi. Ya ɗaga hannu ya ce, kul, kar ki kuskura in ji bakinki, idan ba za ki jure saurara ba ki tashi ki bar nan. Duk wani daga wannan dangi da yake so mu riƙe shi a ɗa, ya zama dole ya bi umarnin manyansa. Maganar aure an gama ta. Za ta samu zaman sauraron mahaifa har tsawon wata 3 kafin a yi auren, babu fashi. In dai wani zai fasa a cikinsu, to ni babu hannuna a kansa. Ya juya ga Gwaggo ya ƙarasa maganar. Hajiya Mari ma ta ce, to ban da ma nemo tonon asiri da neman fitina, yaushe za ta tanka wa wannan aure? Shi ya sa fa nake cewa biyayya da girmama na gaba dai babu ita a gurin yaran Hafizu sam-sam. Tsiyar kawai suka sani. Mari, yayan nasu ya mata tsawa ya ce, ba na son tone-tone. Wannan bala'i ma kawai da ya faru a danginmu a cikin familinmu ya ishe mu ishara. Wanda ya shirya sai ya gyara halayyarsa, wanda bai shirya ba kuma ga shi ga duniya. Fatanmu kawai Allah ya ji ƙan Abdulmalik da dukkan matattun musulmai. Aka amsa da amin gaba ɗaya, nan dai manyan cikinsu suka yi ta musu nasiha mai ratsa jiki. Amma babu wanda ya sako maganar a yi sulhu a fito da Hafizu ko a yafe masa ko a kai masa ziyara. Babu wanda ya ce.
Babu wanda ya lura da ficewarta sai shi, shi ma ya faki idanu ya silale ya bi bayanta. Yana dube-dube a farfajiyar gidan. Bai ganta ba sai da ya tambayi wani soja ya nuna masa inda ya ga ta yi. A zaune dirshan ya same ta a ƙasa ta haɗe kai da gwiwa tana kuka wiwi tana sambatu. Dad, me yasa ka aikata haka? Ga shi ka janyo mana baƙin jini a cikin ahalinka. Mun zamo abin kyara da nuna wa tsana. Babu mai son mu, babu mai tausayin mu balle har ya damu da damuwar mu. Haka za ka tafi ka bar mu a wulaƙance cikinsu. Tamkar bayi, Dad. Me yasa ka kashe ɗan uwanka, Dad? Malik da yake tsaye idanunsa suka kaɗa suka yi ja saboda tausayinta. Ya durƙusa a gurin ya ce, wa ya faɗa miki haka, Ummita? Aurenmu ne zai mai da ke baiwa ko me? Faɗa min in ji. Matuƙar ba kya so, babu wanda zan bari ya takura ki. Na miki alƙawarin hakan. Faɗa min matsalarki. Ya riƙo hannayenta duka ta ɗago da kanta suka haɗa idanu, sai dai banda sabon kuka babu abin da ya ji daga gare ta. Ya tashi tsaye tare da miƙar da ita, kasancewar suna kusa da motarsa ce. Sai ya buɗe ya zura ta gurin mai zaman banza, ya zagaya ɗayan side ɗin ya shiga ya rufe. Ya fuskance ta ya ce, Aisha, ki kalle ni. Ta ƙi ta kalle shi, ya sake cewa, ki kalle ni mana. Nan ma ta ƙi kallonsa sai shashsheƙar kuka take yi. Ya yi murmushin takaici ya ce, kar ki yaudari zuciyarki Aisha, na san matsalarki da aurenmu. Ba wai ba kya so na ba ne, tunaninki biyu ne rak. Wanda ya keta min haddi kuma ya kai ubana kotu yana neman jinin mahaifin shi, ta yaya zan aure shi? Na san wannan shi ne kawai tunaninki. A karon da ba adadi Ummita, zan maimaita miki, kar ki ga laifina ko kaɗan. Duk da na san na yi babban kuskure, sai dai aurenmu shi ya fi alheri Ummita, ki yi tunani, ki yi tunani. Zan ba ki lokaci kafin cikar wata ukun da za ki yi na tsarkake mahaifa. Shin na cancanta ki aure ni ko ban cancanta ba? Amma please Ummita, kar ki dinga irin wannan kukan. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba matuƙar za ki yi kuka ki dinga irin waɗannan maganganun. Please. Sai a lokacin ta ɗago da idanunta ta kalle shi, ta hango rashin jin daɗi matuƙa a cikin idanunsa. Hawaye suka gangaro mata, ta rasa yadda za ta yi da masifar sonsa da take addabar ta. Duk da ta tsani ganinsa kuma ba ta son auren shi, amma shi ɗin dai zuciyarta take masifar so. Ko yanzu da take hango damuwa a cikin idanunsa, narkar mata da zuciya yake yi. Tana masifar son Malik, ba ta san yadda za ta yi ba, duk da a yadda ta ƙudurta a ranta ya zamar mata dole ta rabu da son shi da auren shi har abada. Hannunsa ya miƙa ya share mata hawayen da suka sake zubowa a hankali sosai ya ce, I'm sorry. Suka kafa juna da ido, ya girgiza mata kai ya ce, har yanzu ke ‘yar gata ce. Matuƙar yayanki yana nan, ba zan sake barin wani abu ya cutar da ke ba, duk nisan shi, duk kusan shi, insha Allahu. Wayarsa ta katse su ya ciro ya ɗaga da sauri ya ce, yallaɓai, Honorable yanzun ya bar ofis ɗina, ka kula sosai, akwai abin da suke shiryawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.